أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. Barkanmu da warhaka, barkanmu da ƙara saduwa cikin wannan tasha namu na Shifa'u TV. A tasha ne wanda muke kawo karatuttuka akan burjai da kuma abubuwa da ya shafi rayuwar ɗan adam a taƙaice. A yau insha Allahu za mu yi kamar yadda muka saba ne, duk burjin da muka yi karatu a kai muna dawowa mu yi ƙarin bayani a kansa. Abubuwa ne wanda ba mu faɗa ba a bidiyon farko, shi ne za mu faɗe su a yanzu, wanda a baya mun yi bidiyo a kan burjin Jadayu namiji, na macen ita ma insha Allahu yana nan tafe idan Allah mai kowa mai komai ya ara mana lokaci kenan. To dai da farko kamar yadda muka saba shi ne za mu fara karatun yanzu. Kamar yadda muka sani ne, shi burjin sunansa Jadayu, sannan kuma shi ne na 10 a cikin jerin burjai. Sannan gidan 10 an sani cewa shi ne gidan izza da ɗaukaka kenan. Sannan a yanayin ɗabi'a Jadayu turabi ne. Idan aka ce turabi ana nufin ƙasa kenan. Sannan yanayin ƙasan nasa ma yashi ne shi Jadayu yashi ne. Sannan tauraron da yake ɗauke da wannan burji tauraron Zuhal ne, wato tauraron ranar Asabar. Ma'ana dai ranar Asabar shi ne ranar sa'ar mai wannan burji na Jadayu. Rana ce wacce ya fi samun ƙarfin iko da kuma cikar ƙarfi kenan, ranar Asabar. Sannan a yanayin jinsi shi Jadayu mace ce, yana ɗaukar jinsin mace ne shi Jadayu. Sannan a yanayi na shi burjin Jadayu nahisin burji ne, nahisin burji ne. Amma kamar yadda muka saba faɗa, ba don an ce burji nahisi ne ba ana nufin cewa wato ba burji ba ne mai kyau ko kuma za su yi fama da talauci ko wasu, ba haka ba ne ba. Wannan wani karatu ne na daban, domin masu burjin Jadayu su ma suna samu, suna shahara kuma sannan suna ɗaukaka a rayuwa. Sannan a lokacin da ya fi samun ƙarfi, misali ko addu'a yake so yi ko kuma neman wani abu misali, lokacin da ya fi samun cikar ƙarfi shi ne da daddare. Lokacinsa da daddare ne ya fi samun cikar ƙarfi. Sannan shi ya sa ko addu'a kake so ka yi, yana da kyau ka yi shi da daddare. Kai mai burjin Jadayu za ka fi samun sharafi a kan wannan abu. Sannan a yanayin kusurwa, yana ɗaukar kusurwa ta kudu ne, yana ɗaukar kusurwa ta kudu. Sannan ma'adaninsa, shi burjin Jadayu ma'adaninsa dalma ne. Sannan a yanayin halitta, ma'ana yadda halittarsa take, mai gaskiya ne. Burjin Jadayu mutum ne mai son gaskiya, sannan yana son a yi gaskiya. So sai kuma kamar yadda muka saba faɗa ne, kowane burji yana da fuskoki guda uku. To shi ma burjin Jadayu haka ne, yana da fuskoki guda uku. Inda fuska ta ɗaya idan an haifi mutum yana fuska ta ɗaya, wato tauraron Mushtari ne ya dube shi lokacin haihuwa. Idan ko fuska ta biyu ne aka haife ka, to lokacin da aka haife ka tauraron Marika ne yake ka duba lokacin haihuwa. Sannan fuska ta uku yana ɗaukar tauraron Shamsu. Wayannan dai shine fuskokin da mai burjin Jadayu yake ɗauka kenan. A nan dai muka kawo ƙarshen karatunmu akan ƙarin bayani akan burjin Jadayu. Insha Allahu idan Allah ya ara mana lokaci akan karatun namiji maza, mun yi kusan duka burjai, saura ƙausu ne kaɗai ya rage ba mu yi ba, shi ma insha Allahu za mu yi shi nan ba da daɗewa ba. Mata su ma in muka gama muka yi na ƙausu za mu dawo kansu, za mu fara daga Sumbulatu kuma har zuwa Hutu wanda ya rage mana kenan insha Allahu. Assalamu alaikum wa rahmatullah.